Na'am. Ci gaban wannan. Bayan Allah subhanahu ta'ala, watakila abin bai shiga wancan. Bayan Allah nuna mana cewa bari mu yau da baya da baya. An gane? Wa raba'ibukum, an haramta muku auren raba'ibukum. An gane ko? Agolin nan, agoliyarka, diyan matarka, allati fi hujurikum min nisa'ikum, wanda suke cikin gidajenku daga cikin matanku. To ko ba ta a gidanka muka ce, ko kuma malamai suka ce, ko ba ta a cikin gidanka, in dai kana aure da uwarta ta haramta a gare ka, ko da tana gidan ubanta ne ko tana gidan wani. An gane, ko da marainiya ce, tunda ka auri uwar kuma ka sadu da ita, to ɗaya ta haramta. An gane, min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, diyan wannan matar naku da ku sadu da su, to wannan diyar ta haramta a dalilin ka sadu da uwa. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, fa in lam takunu, idan ba ku kasance ba a lokacin da kuka aihu abana ka auri uwa, baka sadu da uwar ba, an gane ko, to fala junaha alaikum, babu albahi a gare ku, ban ana ka auri diyarta sai ka fasa amma auren uwar. Babu lahi ka fasa auren uwar da aka ɗora ma aure ta jiya, sai ka ga diyarta kace ita ka su, in diyarta ce tana yi, uwar ta ce kuma babu lahi, khalas, ta halitta. Sabanin da a ce, ina maimaita ne, sabanin da a ce a'a diya ce ka aura, an gane ku, ka auri diya, diyar da ka aure ta kafin a kata, kafin ka sadu ita ga uwar ta kace a'a ita kake so, uwar ta haramta har abada, har abada, alhurmar surkuta ita yin surkar ce, ko ka sadu da yar ko baka sadu ita ba, haramun ne ka auro ainihin uwar bayan an ɗaura ma aure da diya. Amma in uwar ce ka aura kafin a kama ita ka sadu ita ga diya, kana da damar ka fasa auren uwar, sai dai ka san inda ka fasa kuma za a baka rabin sadaki ne, kace na yarda. Uwar ta ce babu laihi, ga rabin sadakin ka, kace na yarda, ita ko diya ta ce ina yi. An gane, sai ka cika mata nata sadaki, kuma ka san dai sadakin budurwa ba kamar sadakin zaura na ba ko, sai ka kara mata. Ya halitta. Yanzu an fasa aure da uwa saboda an ɗaura aure da ita ba a kai ta ba, ya ga ɗiya. Kuma musulunci ya ce ya halitta ka aure ɗiya in ka saki uwar, ba ka auro su a lokaci guda ba. Ana fahimta ko? Yawwa. To kun ga a matsayin sarkuta ba ƙaramin abu ne ba. Shi ne aka ce, malamai ce idan har ya zama ka auri uwa, to babu shakka uwar ka, idan ya zama ɗiya ka aura, to ko da ba a ainihin baka sadu ba, uwar ta haramta a gare ka. Amma in uwa ce ka aura, ita kuma in baka sadu ba, ɗiya ta halitta gare ka. Muna fahimta ko? Gaba sai ce, ya ce wa halailu abna'ikum, an haramta muku auren a halailu, bi ma'ana azwaj abna'ikum, matan ɗiyanku, matan ɗanka. Sai Allah ya ƙara bayanin wane ɗa ake ni. Akwai ibn al-ibn mahama nazal, akwai al-ibn as-sulbi, ɗa na tsatso. Wanne ake ni anan? Sai Allah ya bayyana mana wani ɗa ne an haramta maka ka auri matarsa iya sake ta. Sai ce wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, kaji an haramta muku auren ainihin matan ɗiyanku, matan ɗanka haramun ne bayan ya sake ta ka aure ta, ko kuma Allah ya mai cika ka aure ta. Wani ɗa ne? Allazina min aslabikum, ƴaƴan nan naku na tsatsatsanku. Kaga ko wajen malaman gado akwai ibn sulb, akwai ibn al-ibn, akwai ɗa na tsatso, sannan akwai ɗan ɗa jika. To nan ba shi ake ne ba. Allah sai dai detaye yace allazina min aslabikum, ƴaƴanku na tsatsonku, idan ka saki mata ɗanka na tsatso ko ya mutu ya barta, haramun ne ka aure ta. Amma da wanda ba nan ba, in jika ne ko jika ko jikan jika ko wane da duka ya halitta cikin su, duk wanda suke mata ko ya mutu bar mata ka aure ta. A ƙarƙashin wannan aya allazina min aslabikum, dan Allah bai bada dama ba ta yi wani tunda ce inda an ce wa halailu abnaikum, kuma an haramta muku auren ƴaƴanku. To mutum yana iya cewa to ai dan ai jikan ka dan ɗanka ne, tunda malaman gado da ana maganar gado ko ba ai alqur'ani bai ambaci jika ba, amma sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar cewa jikan ka dan ɗanka yana tsaya matsayin ɗanka, ya tare duk wa'anda ɗanka yake tarewa. Suka ce da Allah subhanahu wataala yake cewa yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithl hadd al-unsayn, auladikum nan ya kumshi me diya al-abna'u sulbiyya, an gane, abna al-ibn, an gane, mahama nazal. To kaga can a dunkule Allah zo da aya, sai malamai suka buga ta cewa to tunda kenan ba ai deta yakinta ba, Ba a bambanta wanda Allah ya ce ya yi muku wasiya ba game da sha'aninsu, kenan ya shafi ainihin wato ɗiya na tsatso da kuma ɗiyan ɗa jikoki.
Jikoki.
An gane ko? Amma nan da Allah ya so ya bambanta ya ce wa halailu abnaikum allazina min aslabikum, an haramta muku auren ainihin matan ɗiyanku, matan ɗanka an haramta ma aurenta a dalilin ya sike ta ko a dalilin ya mutu. Sai ce wani ‘ya'ya ne allazina min aslabikum, wa'annan dai na tsatsonku, ma'ana ɗanka na tsatso, ba ibni ibnika ba, ba ɗan ɗanka ba, ba zawjatu ibnika ba. An gane? Ba zawjatu ibni ibnika ba, zawjatu ibnika, matar ɗanka ba matar ɗan ɗanka ba.
Matar ɗanka.
Ana fahimta ku?
Na'am.
Allah ya sa mu gane.
Wa ta shi.
Gaba sai Allah ce wa an tajma'u bainal ukhtayn, wa an tajma'u bainal ukhtayn. Allah ya haramta muku ku ainihin hada tsakanin ainihin ƴan uwa, ya da ƙauna. A lokaci guda kana aure da ƙauna ka auro mata yatta, su zama zaman ainihin zaman aure suna kisantaka. Duka wannan haramun ne, sai dai in babu ɗaya kada ka auro wata, ko wata Allah ma cikawa ka auro wata. Yawwa kenan wannan shine, amma ka hada su wuri guda Allah subhanahu wataala ya haramta a nan. Sai ce wal muhsanatu minan nisa'i, haka an haramta muku auren kamammun mata masu aure. Duk matar da ke da aure haramun ne kamar ka zo kai magana aure a gare ta. Illa ma malakat aymanukum, sai dai abu da muku ta mallaka, ko da ainihin kayan amana ne an yaƙe su an ci su da yaƙi, wa'annan matan su kun samu su mu bayinku sai ku samu ku yambu. Wannan shi babu illa, an yaƙi kafurai, ba ina nan kafirai amana ba, ina nan kafirai afwan. An yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, musulmi suka samu galaba, duk komai dukiya ta kafirai ta zama ganima a kansu, gare su, har matansu duka sun zama musu ganima, an sun zama musu bayu. To wayannan bayu an gaza ko an ga bashi nashi, ka gane ai asalin suna da maza ku musanat ne, amma yanzu a wajen ku tun da su abin nan an kamo su an ci su sun zama fursunonin yaƙi, sun zama ku yangu akan ku, amma sai dai mutum ba zai tsaka ta ba sai ta gama ta tsarkaka. An gane ko? Wala tumsiku bi ismil kawafir.
Bismil kawafir.
Yawwa, na'am. To Allah ce kitaballahi alaikum, wani wajibi ne abin da Allah ya wajabta muku a nan. Wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtagu bi amwalikum muslimina ghayr musafin. Duk wanda ba wannan ba matan makashi, duk wanda matar da ba ambata a nan ba da nasaba da dangantaka, ba ta dangantaka daga cikin wayannan matan wannan a cikin wannan aya ta ainihin 23 a suratul nisa'i, wanda ba a ambace ta ba ko wanda ba ta dangantaka daga cikin wayannan matan da Allah haramta mana aure, to duka Allah ya ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, an halitta muku aure duk wanda suke bayan wannan.
Mahallin shahid.
An tabtagu auren amma ku neme yin shi bi amwalikum da dukiyoyinku. To wajen neman auren musuni ne kuna masu aure saboda ku kama su zaman aure. Gairu musafihin, ba masu musafaha ba masu zina ba. Me yasa aka wannan? Yau aiko mazinaci yana ba mace sadaki. Sai dai sadaqul babana sadaqul baghiya ne ko maharul baghiya ne. Kuɗin da zai bata ko nawa ya bata, ko jika nawa ya bata, ko jika 100 dan ya sadu da ita, sadaki ne na karuwanci, na fasika, na karuwa. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ya ce nan an tabbata ku bi amwalikum, ya ce musunina. Babu lahi an halitta muku ku nemi auren waɗanda wasu mata waɗanda ba wannan ba da aka ce muku haramun ne, ku nemi auren su da dukiyoyinku, ya ce muhsinina, kuna masu manufar yin aure, ku kama su zaman aure. Shine muhsinin, an gane ku zama muhsinina masu abun nan auro su, gairu musafihina, ba masu yin zina da su ba. Dan shi ma mai zina kuɗi yake basuwa, kamar wanda zai zo ya ba da sadaki ne a auren mai mata ta halitta gari har abada sai mutuwa ta halitta. Shi ko mai zina lokacin da zo ba da wani kuɗin dan lokaci da kai ta ce ko ma nawa ne, an gane eh ko miliyan bata da bakin wannan dai an kare kuma in ya suna so a ƙara koma sai ya sake biya ko. To Allah shi kiyashe mu daga zina. A taƙaice malam, wannan yariya ta halitta wannan shi wannan ya aure ta. Ina ganin wani kila ba zai ji wannan bidiyon ba, na farko zai saurara.
Eh, insha
Tambayar ka akan mutumin nan takamaimai da ya ce shin ya halitta ya aure ainihin abin nan jikayyar matar da suke yawa da ƴan ƙane da ita da uban shi da ubansu uwa ɗaya uba ɗaya, to tana da jikanya, an gane gwari-gwari kenan.
Allah. Takamaiman wanda yake yi uwa ɗaya uba ɗaya tana da shi. Eh.
Jikanyar ta ta halitta ya aure ta, ta halitta ba ita ba wannan matar ma da suke uwa yawa ɗan ƙane yawan ubansu ko ɗan ƙane ubansu, ita ma kanta halan ne ya aure ta, diyarta halan ne ya aure ta, jikayyar ta kama kunnanta duk wanda zai fito ƙarƙashinta halan ne ya aure su.
Wato aure dai ya halitta tsakaninsu da duk abin da ta haifa.
Yawwa, da duk abin ta haifa duka zuriya, duk zuriya za ta biyo baya, duk ya halitta ya aure su, an gane ko?
Ta haifa ko ɗiyanta sun ka haifa. Masha Allah.
Ba abin da hana lamana.
Wallahu ta'ala alam. Na'am. Sai kuma tambayar.